Maganin a kwaɓe mu. A nan kuma za ku ji wata gagarumar sanya hannu da yarjejeniya da aka cimma da ƙasar Rasha da kuma mamba a cikin ƙasashen AES. Kafin mu shiga cikin gundaren bayanin, mai kallon mu da sauraron mu, a danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa a tashar mu ta Zandar TV Bentcat. Haka zalika za ku ji mu ɗauke da wasu ƙarin bayanai inda ake ta takun saƙa da wasu marasa kishin ƙasa a Jamhuriyar Nijar, inda ake ta yaƙi akan da cece-kuce akan a dawo mulkin farar hula. Da farko dai za ku ji yanda ƙasar Mali ta sanya hannu akan wata kyakkyawar yarjejeniya tsakaninta da ƙasar Rasha da wata babbar ƙungiya da wata babbar ma'aikata wadda take ƙirƙirar makamin nukiliya mallakin ƙasar ta Rasha, inda ta turo wakilanta a jiya. A yau kuma Alhamis aka sanya hannu domin ci gaba da ƙirƙiro ma'aikata wadda za ta ringa ƙera makamai na nukiliya a cikin ƙasar ta Mali. Tuni dai an sanya hannu, kuma wannan ma'aikata ba iya makamashin nukiliya kaɗai za ta ringa ƙirƙirawa a cikin ƙasar ta Mali ba, za ta ringa ƙirƙirar wutar lantarki da kuma wasu ma'aikatu.
Daga Bamako, babban birnin ƙasar Mali, daga fadar shugaban ƙasar na Mali, Kanal Assimi Goita, wanda suka rattaba hannu akan wata yarjejeniya nukiliya tsakanin ƙasar Mali da ƙasar Rasha.
Haka zalika ita ma Nijar tana gab da ƙulla yarjejeniya makamanciyar wannan da ƙasar ta Rasha. Ga cikakken bayani yadda za ku fahimta.
Rahotannin da ke hitowa na cewa shugaban ƙasar na Mali, Kanal Assimi Goita, ya karɓi wata babbar tawaga ta hukumar kula da makamashin nukiliya ta ƙasar Rasha, wadda ta yi tattaka har zuwa Bamako, babban birnin ƙasar na Mali, inda ta samu ganawa da shugaban ƙasar na Mali, Kanal Assimi Goita. Hukumar kula da makamashin nukiliya ta ƙasar ta Rasha ta ce sun zo ne domin mai da hankali akan abin da ya shahi makamashin nukiliya da ƙasar ta Rasha za ta ginawa a cikin ƙasar Mali, kamar yadda bayanan ya zo. Ita wannan hukuma mai kula da makamashin nukiliya ta ƙasar ta Rasha za su fara ayyukan gina wannan tasha a ƙasar ta Mali, wadda tasha ce wadda za ta fada matuƙar muhimmanci ga al'ummar ƙasar Mali, musamman za ta samar da abubuwa da dama, daga ciki har da ma cikakkiyar wutar lantarki mai ƙarfi, mai kyau kuma mai arha, wadda al'ummar ta Mali za su amfani da ita. Ita tashar nukiliya tasha ce wadda ta ƙumshi abubuwa da dama. Ita tashar nukiliya tasha ce wadda ana sarrafa ta ta kowane fanni. Tasha ce wadda ana sarrafa ta ta kowane fanni, ana abubuwa da dama da cikinta. To tashar ce ƙasar Rasha za ta gina wa ƙasar ta Mali. To shine wannan hukuma ce, don ku san abin ba ƙaramin abu ba ne. Ma'aikata da ke kula da makamashin nukiliya gaba ɗaya ta Rasha ita ce ta taso ta yi tattaka har zuwa Mali. Kenan don ku san ba ƙaramin magana ba ce, babban abu ne. Kuma an ce aikin za a fara shi nan ba da jimawa ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An yi wannan ganawan ne a ranar Laraba 3 ga watan Juin 2024 a Bamako, babban birnin ƙasar na Mali, ƙarƙashin jagorancin shugaban mulkin sojin ƙasar ta Mali, Kanal Assimi Goita.
To alhamdulillahi, na san yawancin masu bibiyar mu a wannan tasha tamu masoya ne kuma masu fatan ganin ci gaba na wannan ƙungiya ta AES, wanda nan da ɗan ƙaramin lokaci ana kyautata zaton sauran ƙasashen su ma za su sanya hannu a makamancin wannan yarjejeniyar domin samun damarmaki masu sauƙi wanda za su mallaki makaman nan da suke da matuƙar muhimmanci ga ƙasa, wanda duk ƙasar da ta mallaki wannan makami tana zama abar tsoro a idanun duniya. Makami wanda a cikin ƙasashen Afirka ya yi ƙaramci, wanda kusan ƙasa ɗaya ce take da irin wannan makaman. Babban abin farin ciki ne a waye gari a ce ana ƙirƙirar shi a cikin ƙasashenmu na AES. Haka zalika za a ringa fitar mana da haraji ta hanyar bamu makamai daban-daban wanda za su taimake mu domin mu inganta harkokin tsaro da zaman lafiya a cikin ƙasashen namu gabaki ɗaya. A nan da ɗan ƙaramin lokaci ita ma Jamhuriyar ta Nijar ake kyautata zaton za ta sanya wannan yarjejeniya.
Wanda ake kyautata zaton lokacin da aka gama wannan zama da za a yi na shugabannin na AES, wanda za a yi a ranar Asabar mai zuwa, wanda shugabannin na AES za su zo cikin babban birnin ƙasar, wato Niamey. A nan za a gudanar da taron na tsawon kwana 2 ko kuma ƙasa da haka. Bayan da aka kammala wannan taron, ake kyautata zaton wannan shine abu mai mahimmanci wanda gwamnatin ƙasar ta Nijar za ta ba ma gaba, wani abu wanda ya shafi na ƙasa da ƙasa, bayan ƙoƙari da take na ganin ta samar da ingantattun kayayyaki masu sauƙi a cikin ƙasar, irin abinci da kuma mai na amfani a cikin ƙasar, wato man fetrol wanda motoci suke amfani da shi, domin taƙaita tsadar zirga-zirga da kuma kyautata sauƙin abinci a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. To kar da a shafa, wannan labarin yana zuwa ne a tashar mu Zandar.
Yankunan Saharar Agadez waɗanda suka raba iyakoki da ƙasashen Libya da Algeria a arewacin Nijar su ne suka fi zama mafi hatsari ga bakin haure da ke son shiga Turai.
Sai kuma za ku ji inda ake ta rasa rayuka wajen shigowa ƙasashen Turai daga wasu ƙasashe maƙwabtan Nijar. Ga cikakken bayani.
A 'yan kwanakin nan ana samun yawaitar bakin haure da ke mutuwa a cikin hamadar Sahara, inda ƙungiyoyin agaji suka sanar da mutuwar bakin haure kusan 50, yayin da suka ceto bakin haure akalla 200 da aka zubar da su a cikin hamadar Sahara. Lawal Tahir shine shugaban ƙungiyar agaji ta Alarme Phone Sahara da ke aikin ceto bakin haure a cikin hamadar Sahara.
Bakin haure ana samun wanda suka rasa ransu bisa hanyar Sahara. Lokacin nan mutane suna yawan mutuwa. Sahara shi ma kaman teku ne. Wanda suke mutu cikin Sahara, Sahara yawa gare shi. Mu da hannunmu abinda muka binne, muka samu muka binne. Muka kai dai kamar mutum ko 50. Amma abinda masu rai wanda sun ta rasa ruwa ko motar su fan, abinda muka kawo su gari da kai ko su ya kai mutum 200 da wani abu. Mata, yara ko wani abubuwa. Wanga ya kai 200 da wani abu, wannan masu rai ne. Mutuwa wannan kullum ne mota ya yi fan cikin temperature kamar Abril, Mai, Juin wannan. In ba cikin sanyi ba ne ana samun yawan mutuwa.
Yawaitar mutuwar bakin haure ko ake zubar da su a cikin hamadar Sahara ya tada hankulan ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama matuƙa, inda suka nuna damuwarsu dangane da hakan. Sani Iro na ƙungiyar kare hakkin bil'adama cewa da ANDDH.
Ba gaskiya ba ne a ce an ɗauki mutum an tai da shi kan Sahara su ya da cikin daji. Kuma su shi wanda aka bakin ba ruwan shi da ya kula da a ni na ba da a kai mana su Libya, an je an yadda cikin jeji. Bai kamata ba a ce wai wani ya zo bisa hanya yadda mutane ya mutu kuma ba a samu kowa ya kai su. Kenan kowa ya sa kanshi ga neman abin duniya. Wannan abu kullum yana karuwa, gwamnati ta yi tsaye bisa ga wannan abu.
Tun dai bayan soke dokar haramta safarar bakin haure da gwamnatin mulkin sojin Nijar ta yi a shekarar ta gabata ta 2023 ake samun yawaitar mutuwar bakin haure da ke bi ta barauniyar hayya, waɗanda masu jigilar su suke zubar da su a cikin hamada. Lamarin da ya sa ƙungiyar da ke aikin jigilar bakin haure yin kira ga gwamnati na ta ɗauki mataki. Abdurrahman Amma, mamba ƙungiyar da ke aikin jigilar bakin haure a Agadez.
Abin da muke so gwamnati da jami'an tsaro, waɗanga mutane masu furodikin mutane ya kamata gaskiya ɗauki musu mataki. A bar mutane su zo kamar yadda ake aiki da in sun fito Najeriya su zo Zandar, su zo Agadez.
Dubban bakin haure ne ke mutuwa a kowace shekara a Sahara, galibi saboda yuwa ko kishirwa, baya ga wasu da rairaye ke binnewa. Libya na a matsayin babbar hanyar da 'yan cirani ka yi amfani da ita domin shiga Turai. To sai dai da yawa daga cikin 'yan ciranin kan gamu da ajalinsu ba tare da nasarar kaiwa inda suka nufa ba. Hamid Mahmud, Muryar Amurka daga Agadez, Jamhuriyar Nijar.
To anan kuma za ku ji yadda masu ra'ayin mulkin farar hula a cikin ƙasashen duniya inda suke kai kokensu akan cewa ya kamata gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta fitar da sanarwa a lokacin da za ta mayar da mulki ga farar hula. Babban abin da 'yan ƙasar ba su son su shi ana maganar wannan batu, kuma mu ma muna daga cikin wanda samsam ba ma buƙatar mu shi wannan al'amari. Sai dai za mu ɗora muku wannan bayani domin 'yan ƙasar mu su shi abin da wasu maƙiyan ƙasar mu suke faɗi a bayan fage da kuma yanda za su iya mayar musu da martani da raddi ta yanda za su kama bakin su su kuma shiga taitayin su su daina gutsuri tsoma a cikin harkokin gwamnatin mu ta CNSP.
A duk duniya ba wanda zai yarda da mulkin sojoji. Akwai abubuwan da za ka iya yi in kana mulkin farar hula da ba za ka iya yi a mulkin sojoji ba.
Kamar me?
Mutum na da incin faɗin ra'ayin abin da yake son ya faɗa a ƙasa wanda in mulkin soja ne ba za ta iya yi ba, da kuma yancin 'yan adam. Kamar yanzu yadda aka kama Bazoum, kaga inda mulkin wannan ne za a iya kai kotu Da sauran abubuwa, amma kaga yanzu da mulkin soja ne ba za a iya ba.
Amma kina ganin ba wani ci gaba da aka samu ta fannin 'yancin albarkacin baki, ta fannin mutum ya fito ya faɗi ra'ayinsa, mutum ya yi wani abu da sunan ƙungiyoyi, kina ganin duk ba a samu wannan 'yanci ba?
Ba za a ce ba a samu ba gaba ɗaya, tunda kaga har wasu sun yunƙuro, amma ba za su yi tashe kamar inda a mulkin farin hula ba ne, su yi zanga-zanga har gwamnati ji da su, har duniya ta ji, har a samu a magance wasu matsalolin.
Wasu za su ce kamar abin da kike faɗi ya sha bamban da irin abubuwan da suke faruwa watakila a zahiri ko a cikin manyan birane na Nijar, inda a kusan ko da yaushe akwai ƙungiyoyi da ke fitowa suna goyon baya ga gwamnatin mulkin sojan.
Duk da cewa akwai wanda suke fitowa su nuna cewa sojojin su ci gaba, waɗannan mutanen da suke yi yawanci shine zaka ga sun fito suna daɗin su da murnar sojoji a daina bin mulkin Faransawa, amma kuma ai har yanzu mutane suna kuka cewa akwai kunci a garin. Shi yasa har yanzu aka fara samun yunƙurowar wasu wanda suke ganin cewa ya kamata yanzu a sojojin nan su faɗi lokaci, ai ba wasu ƙi su gaba ba ne, amma a faɗi lokacin da mulkin farin hula za su dawo.
Dawowar mulkin demokradiyya na farar hula kina ga shine kawai alfanu ga jamhuriyar Nijar?
Eh to, kurakuran da suka nuna cewa a mulkin farar hula suke yi shine yanzu ake gani. Tunda sojojin suka zo, mutane nawa ne aka ƙara samun aiki, ko kuma incin ɗan adam ɗin da mutane suka samu wanda za a ce a'a, tunda suka zo shekara ɗaya sun nuna wani bambanci.
Amma ke kin yarda da cewa gwamnatin farar hula na aiwatar da kurakurai?
Eh to, ƙwarai da gaske. Akwai abubuwa da yawa wanda dai bai kamata ba, wanda kuma kowane ɗan ƙasa, ba Nijar kaɗai ba, a Afirka suna kuka da farin hula, kuma ana neman gyara, kuma akan samu gyara.
To, Dokta, idan har kin yarda suna kurakurai, me yasa za a matsa wa sojoji lamba idan sun zo kan karagar mulki, waɗanda suka ce sun zo ne su gyara waɗancan kurakuran da ake yi?
Kuma yadda zan sake maimaitawa shine mulkin soja ba mulkin da aka yadda da mutane suka yadda da shi. Yanzu duniya ta yarda da demokradiyya cewa ita ne gwamnatin da za ta iya duba haƙƙin mutane, ba kowa incin magana, ita ce gwamnatin da kowace ƙasa take rayuwa da ita.
A naki hasashe, har zuwa yaushe kike ganin sojojin na Nijar za su mai da ƙasar akan turbar demokaradiyya?
Ni ina ganin ya kamata a yanzu, tun da dai sun yi yunƙurin za su yi gyara kuma sun zo shekara ɗaya sun ga matsalolin da ke nan, to ya kamata a ce nan da wata 3, wata 6 sun fara sa matakan da za su ɗauka, wanda dai kafin a ce wata shekaran ta zago an fara a tunanin yadda za a yi za a da mulki hannun farin hula.
Amma kina ganin yana yiwuwa idan aka yi la'akari da kurakuran da suka ce an tafka masu ɗimbin yawa a lokacin mulkin gwamnatin da suka yi wa juyin mulki?
To ai kowane mulki kenan dole za a ga cewan akwai kurakuran da suka yi, ko su ma yanzu da suka zo ba za a ce ba rasa kurakuransu ba. Ina ganin ya kamata a ce su faɗi lokaci wanda za su ba da wannan mulki, ba zai su ci gaba da jama'a.